Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shi ne Abdul Sa'ad, ci gaba da tutorials da bayanai kan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wato wannan YouTube channel tamu. Insha Allahu yau za mu yi bayani akan wato trading view, wanda na ga ya dace in ma mutane da dama bayani dangane da wannan trading view ɗin. Trading view kuna ganin shi, akwai basic, akwai pro, akwai kuma premium. So yawancin wannan premium ɗin waɗanda suke amfani da shi shi ne brokers, waɗanda suke ba da access na wato dama ka shiga wato trading view, su baka ɗan wasu ɗan tools da za ka rinƙa yin analysis ɗinka. Sannan kuma pro plus, yawancin mutane sukan yi amfani da wannan wajen connecting broker ɗinsu domin su rinƙa yin trading. Wannan kuma pro ɗin, yawancin irin mu waɗanda za mu yi amfani da shi as a professional, mu rinƙa yin analysis a kan shi, muna duba chart, muna duba previous chart da kuma duba waɗansu abubuwa waɗanda za su iya janyowa dalilin da ya sa za mu shiga market ko kuma dalilin da ya sa za mu rinƙa entry na wato market. Alal haƙiƙa ya ɗauke ni very long time kafin na zo na yi bidiyo. Wannan ya janyo dalili na wato kwana 2 na yi fama da rashin lafiya, but cikin ikon Allah yanzu na samu sauƙi, wanda kuma na ga ya dace in zo in yi bidiyo in ƙara muku sanayya dangane da ainihin wato ita wannan kasuwa ta wato forex trading ɗin nan. Kamar yadda kuka sani cewa mun fara, kuma insha Allahu ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da kawo muku da bayanai akan yadda za ku fahimci ita wato wannan kasuwa ta forex trading ɗin, wanda kuma da ikon Allah ba zan ga cewa na yi ƙasa a gwiwa ba. A koda yaushe zan ga cewa ina kawo muku abubuwan da zai amfane ku, ku ƙara sani dangane da wannan kasuwa ta forex trading. A koda yaushe ina farawa da yi muku nasiha akan cewa lallai ku sani cewa forex trading, duk lokacin da ka zo za ka koye ta, ka sa a ranka cewa kamar ka zo wani makaranta ne ko ka zo wani aji wanda za ka fahimci wato meye wannan abun. So yana da kyau a koda yaushe ka ba da haɗin kai 100% wajen fahimtar ita wannan kasuwa ta wato forex trading. So muddin ka samu wannan fahimta kuma ka fara ganewa is very important, wanda zai sa ka zama babban wanda yake ya zama cikakken wato trader wanda kuma zai rinƙa samun kuɗi. So duba da yanayin yadda muke ciki, wato musamman ma a nan Afirka, yanayin yawanci za ku ga cewa ba mu da wato sana'o'inmu, yawanci mutane sukan abun nan. So ita kasuwa ta forex trading tana buƙatar dedication of time, ya zamana ka yi dedicating time ɗinka ko da yaushe ka ƙara fahimtar ina kasuwa take so ta je, ina kasuwa ta dosa, shin me za ka yi a wannan kasuwar, ka zama cikakken wanda yake wato forex trading, ya zamana cewa ka zama cikakken trader wanda ya san meye trading ɗin, meye shi wannan ainihin wato forex trading ɗin. So it's very important. Ko da yaushe ina ƙara yi muku bayani akan cewa lallai fahimtar forex trading abu ne mai matuƙar daɗi a gare mu, a gare ku da kowa da kowa, domin kuwa fahimtar mene ne forex trading shi ne zai janyo muku na ku ƙara samun wato natsuwa da kuma fara iya trading ɗin a wato wannan kasuwa ta forex trading ɗin. So trading view, kamar yadda na yi bayani, shi ana analysis ne a kan shi, yana da tools daban-daban waɗanda za ka yi amfani da su. Duk waɗannan abubuwan da suke nan wajajen duk tools ne na wato amfani da su domin a rinƙa yin analysis na wato shiga kasuwa, ina fata an fahimta. So a cikin abubuwan za ku ga idan na zo na taɓa kowanne, idan na taɓa nan za ku ga ga shi nan ya bani waɗansu abubuwa da dukkaninsu za a iya amfani da su wajen yin drawing line da sauransu. Kuma kamar wannan da na ɗauko, za ka iya ka yi amfani da shi a haka, ka taɓa shi haka, kun ga abin da ake amfani da shi kenan wajen wato yin trend line ne ko wanda me zan ce muku, wato trend line, domin ka zana ka ga ina kasuwa take so ta tafi, shin kasuwa ta yi break out ne ko kuma kasuwa na ci gaba da tafiya ne, tana so ta tafi inda za ta je na wato wannan. So wannan abubuwa su muke kira da wannan abun da na ɗauko, shi ake kira da trend line, wanda kuma insha Allahu zan zo in nuna muku yadda za ku rinƙa amfani da ainihin wato shi wannan trend line ɗin, ina fata an fahimta. So wannan shi kuma shi ne Fibonacci retracement. Yawancin mutane suna amfani da shi ne wajen zanawa su ga wane entry market ne mutum zai zo ya shige ta, yaya tafiyar kasuwa take da sauransu. Wani channel ne na Fibonacci da ake amfani da shi wajen yin shi ma wato analysis. So akwai abubuwa da dama waɗanda they are very important da ya kamata a ce Kun san su a ɓangaren wato shi ana wannan kuma wani ɗan wave wannan ne da mutum zai amfani da shi, da zai yi amfani da shi wajen ganin wato ya yi zana wani point da yake ƙoƙarin ya cimma ga wato analysis ɗin shi. Kun ga in ka zo ka ɗan taɓa shi haka, wato kamar haka, shi ma ɗin kun gani yadda na ɗan zana yanayin wato ciki cikin abun nan, za ka yi kai faɗi da shi haka. Ina fata an fahimta. Kun ga yadda nake zan iya yin faɗi da shi haka, sai in ce zan ja shi wato zuwa saman nan. Kun gane wave ne haka, kun ga yadda na mai, kun gani na ƙara fito da ainihin wato chart ɗin yanda za ku fahimci abun. So due to bana cikin wato pro version, ina kan free trial, wanda sai na zo na yi subscription sannan zai bani dama na samun access da zan rinƙa yin wasu wato abubuwa. So dukkan waɗannan abubuwa mutane na amfani da su wajen yin analysis da kuma nuni akan ina kasuwa take so ta tafi. So insha Allahu duk wani analysis da zan gabatar da shi ko kuma wani tutorial da zan gabatar da shi, zan yi ƙoƙarin ganin cewa na zo na muku amfani da shi. So Trading View akwai shi na waya, za ku shiga cikin Play Store ɗinku ko App Store ku yi downloading application ɗinsu, sai ka sa email ɗinka, ka yi subscription, ka yi komai da komai. Idan kana son subscription, suna ba da ma free trial wanda za ka sa ATM amma ba su caje ko naira ɗaya ba. Za ka yi kai trying ɗin wannan free trial ɗin wanda zai baka dama ka samu full strategy nasu kuma babu advert a kan shi. Wannan zai baka dama ka ƙara fahimtar, kuma za ka yi kai saving duk wani aiki da ka gabatar da shi. In kai long term trader ne, in kai scalper ne, in kai swing trader ne, duk in kai day trader ne, duk zai wadatar. Za ka iya kai analysis a kan shi, ka shiga kasuwa, kai forming, ka ga ina kasuwa take so ta tafi, kai analysis ɗinka, duk kuma abin da ka ga dama za ka iya kai wannan abun. So yawancin professional traders suna amfani da Trading View ne wajen yin analysis, su ga ina ne direction ɗin kasuwa, ina ne direction ɗin market, then they will take advantage of it in the MetaTrader 4 ko MetaTrader 5. So duk lokacin da ka zo kai analysis ɗin, ka ga ina ne kasuwa take so, sai ka shiga MetaTrader 5 ɗinka ko 4 ɗinka na kan waya ko kuma na kan laptop, sai ka yi placing order ɗinka a point ɗin da kake ganin kasuwa ta iya zuwa. So insha Allah za mu ci gaba da yin tutorials akan Trading View da yanda na fitar da plan ɗina da yanda abubuwan suka wadata. Insha Allah when I was going to do that, zai zama da cewa na yi shi as like kaman bidiyo domin in nuna muku yanda na yi wato analysis ɗina. So koyon analysis a Trading View shi ma wani wato strategy ne na musamman da ya kamata mutane su koye shi, su san yadda za su yi amfani da shi wajen yin zana dukkan waɗansu analysis da za su gabatar da shi a lokacin da suke trading ɗin shi. So ana shiga Trading View ne wajen ɓangaren wato idan ka ce yanzu za ka zo ka yi buy ko ka yi sell ɗin wani abu, za ka yi drawing ɗin duk waɗannan abubuwan da muka ɗaɗɗauko. In trend line ne kawai za ka zo ka taɓa wannan trend line ɗin. Yanzu kun ga na riga na ɗauko shi, kawai ɗaukan shi zan yi haka, ina taɓawa na riga na ɗauke shi. In na ga dama na zo na ɗan taɓa shi haka, zan iya in yawo da shi in kai shi. In na ga dama kuma zan iya in zuƙe shi kamar yadda na ɗauko shi haka, zan iya in zuƙe shi. Ina fata an fahimta. So yanzu bana buƙatar shi. Amma horizontal line ne, kun ga gashi nan, sai ka zo ka ɗauko shi haka ka sa shi. In ka taɓa shi haka, wannan ɗan option ɗin da ya kawo ma a nan, wannan shine style, wannan coordinate, wannan visibility da duk sauransu. Ga style ɗin, in ka zo nan wajen ka zo ka taɓa shi a nan, zai iya nuna ma thick ɗin shi, kuma a nan za ka iya ka canja mai thickness ɗin shi, wato girma ne, yayi lukuti ne ko wannan. Kamar in na taɓa, kun ga abun, in ka duba nan za ku ga ya ƙaru ko ya ragu. Wannan shine thickness ɗin shi, wannan kuma shine wato yanayin wannan capacity ɗin shi, wato colour ɗin shi, ya nake so colour ya kasance. Na ga dama zan iya in canja mai colour duka nan a nan, ko wannan zan iya mai da shi, ko wannan ko wannan in mai da shi haka. I think haka ma is okay. Sai ne kawai ka wannan in danna okay. So kun gani yanzu duk wani abu da zan ɗauka, in dai horizontal line ne, ina zuwa na ƙara ɗauko shi na zai ba da wannan kalar automatically. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake amfani da su wajen yin analysis na wato a market, kowace kalar market, either it is cryptocurrency or forex trading market. So it's very important mutane su fahimci shi yanda ake amfani da waɗannan abubuwa da yanda ake using ɗinsu. So insha Allah wannan part one ne akan wato Trading View. In our part two za mu ɗauko muku bayani akan yadda za ku rinƙa drawing ɗin pattern ɗinku, support and resistance a channel da duk sauransu, da yadda za ku yi amfani da su wajen fitar da pattern akan analysis ɗinku. Ina fata an fahimta. So ga waɗanda suke ƙoƙarin shiga VIP ɗin, muna nan muna ta aiki akan VIP ɗinmu. We will soon started, za mu fara. So saboda wannan rashin lafiya ne da sauransu, Ta addabe ni, ban fara yin abun nan ba. So but muna roƙon Allah, Allah ya ƙare mu da lafiya, kuma insha Allahu za mu ci gaba da yin bidiyoyi akan duk waɗannan market ɗin yadda mutane za su fahimce shi 100% akan yadda muke koyar da ku. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Da wannan nake cewa sai anjima. On trading, happy trading, bye bye. Kar ku manta a koda yaushe ku subscribe na wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ku danna alamar likes da ƙararrawa, saboda dukkan waɗansu information za ku rinƙa samun su right away da zarar mun ɗora akan wato channel ɗinmu. So likes ɗin da subscribing wani ɗan jan abu ne a hannun damanka da za ka danna mana alamar subscribe. Subscription ɗinku is very important to us, so watch this video till the end domin ku ƙara fahimtar menene nake magana a kai. So insha Allahu da wannan nake cewa sai anjima. On trading, happy trading, bye bye.